Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo na Jarabta Ta, kashi na 61. Ɗakin shi ya shiga ya saka kaya, yana jin yadda Tahir da baby ɗin shi ke ihu, sannan ya fito. Yana dialing wani namba yana ƙarawa a kunnensa. Ya yi wajen motar shi, bodyguard ɗin shi na ganin shi ya shiga ya buɗe mai. Hakan ya sa ya dumfare shi ya ce, "Dokta, gani nan zuwa ofis ɗinka, I urgently need your help." Wuraren ƙarfe 4 ringing ɗin da wayan Asad ke yi ya farkar da shi daga bacci. Bai ma iya ɗaukan wayan ba har ya katse, sannan a hankali ya tashi yana zare bakin shi daga cibulankenta, sannan ya mika hannun shi ya ɗauki wayan da ke kan saman side drawer ya kalli wayan. Ganin ƙarfe 4 ba ƙaramin mamaki ba. Zai duba waya, kiran shi another kira ya ƙara sake shigowa. Da sauri ya picking call ɗin, ganin na Sharif ne ya kai kunnen shi. A hankali ya ce, "Hello." A hankali Sharif ya ce, "Ka shirya ka zo gida Asad, kai da Addu'a." Dan yatsi ne fuska ya kamar bai ji ba, ya ce, "What?" Murya can ƙasa Sharif ya ce, "Just come home, you and Du'a." Ya katse wayan. Yana katsewa kiran Ami na shigowa. Wannan karan sai da ƙirjin shi ya dan buga. A hankali ya ɗauki wayan, kafin ma Ami ta yi magana ya ji tone na kukanta. A hankali ta ce, "Asad, come home, kai da matarka, right now." Zai yi magana ta katse wayan. Sharif ya kira, da sauri ya sa wayan a kunnen shi, amma har wayan ya katse ne bai daga ba. Rasa abin da zai yasa ya yi dialing number grandma. Ringing biyu ta daga, a natse ta mai sallama, sannan ta ce, "Kuna hanya ne, Asad?" Da wani irin sauri ya ce, "Grandma, menene? What is the matter? Ami ba ta da lafiya ne?" Murya can ƙasa grandma ta ce, "Asad, mahaifinka ne, ka ɗauko da ku taho, ka zo ka ga komai. He has been calling your name, kai da matarka, kai sauri ka zo." Grandma ta katse waya. A hankali ya kalli Du'a da ke bacci, ga idanunta har yanzu a kumbure, ba su wani dawo normal ba. Hannun shi ya kai a hankali ya taɓa wuyanta, jikinta ma da ɗan zafi kaɗan. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan a hankali ya kai hannun shi ya taɓa fuskarta kafin ya yi bending head nashi ya manna mata peck. Murya can ƙasa ya ce mata, "Little baby." A hankali take buɗe idanunta. Sauka yayi daga gadon, sannan ya ɗauke ta cak yayi ya ɗauke ta cak yayi nayi da ita tare da yi musu wanka. Ya ɗauke ta cak ya yi toilet da ita tare da yi musu wanka, duk da ta ƙi kallon shi, sannan suka yi alwala ta ɗaura towel. Yana tsaye gefen ta ya ce, "Walk, let me see." A hankali ta ɗaga ƙafarta ta ɗan yi tafiya kaɗan tana yatsina fuska, baya mata zafi kamar jiya, but still dai da zafin. Dan iska ya furzar, sannan kawai ya ɗauke ta. Murya can ƙasa ya ce, "Sorry." Ɗakin ta ya kai ta ya ajiye ta cikin closet, ya ciro wani haɗaɗɗen atamfa maroon da gyalen shi ya ajiye mata, ya ce, "Get ready, za mu je gida yanzu nan." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Gida kuma? Wajen grandma? A nan zan kwana yau da yaya Sa'ad? A can zan kwana ko ya Sa'ad?" Wata yar shegiya harara ya sakin mata, sannan ya juya ya fita daga ɗakin abin shi. Wani kalan daɗi ta ji kamar ya mata kyauta. Da sauri ta shiga shiryawa, ta ma miƙe tsaye a hankali tana ɗan takawa kaɗan kaɗan tana dafa bango. Ta je gaban mirror ɗin ta sa kwalli, red lipstick ta ɗauka ta shafa, sannan ta sa brush ta yi brushing gashinta kafin ta yi packing, sannan ta dawo tana dafa bango tana cije lips ɗinta, sannan ta sa hijabinta ta yi zuhur da asar. Tana idarwa ta tashi ta zauna da ƙyar. Daidai ya shigo closet ɗin ya sa wani farin yadi mai bala'in kyau, an mai ɗinki jumper, ya yi wani irin kyau yana ƙamshi. Tsayawa ya ɗan kallo ta a hankali ya ce, "Ɗan kwalin fa?" Ganin ta yi packing gashinta ba ta yi ɗauri ba, ya tsina fuska ta tare da turo mai baki, ba ta ce masa komai ba. Ƙarasowa inda take zaune ya ɗauki ɗan kwalin da ya gani a ƙasa ya buɗe ya gyara, sannan ya ɗaura mata normal ɗaurin kamar wata 'yar ƙauye. Turo baki ta yi a hankali tare da lankwashe mai wuya. A hankali ya ce, "What?" Murya can ƙasa can can ciki idanunta sun cika da ƙwalla sosai ta ce, "Ni ban son wannan, bai yi kyau ba." Ɗaure fuska ya warware ɗaurin, sannan ya sake gyara ɗan kwalin ya mata wani mahaukacin ɗauri. That is the best he can. Sake make mai kafaɗa ta Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ni ba na son wannan." Hararanta ya ce, "Ke, tashi mu tafi." Make mai kafaɗa ta sake a hankali yake kallonta, kai kana ganin kallon da yake mata ka san so ne, kamar zai kashe shi. Sannan ya kai hannun shi ya warware dan kwalin ya ajiye, sannan ya ɗauki gyalen ya ɗaura a kanta, ya jawo shi gaba sosai ya rufe har kwantaccen gashin goshinta. Ya miƙar da ita a tsaye, ya gyara gyalen ya rufe ƙirjinta tas da bayanta, sannan ya zo zai ɗauke ta. Make mai kafaɗa ta sake ta ce, "Ni da kaina zan yi tafiya, kan grandma ta ganna a haka." A hankali ya ce, "Okay, let's go." A hankali take tafiyan kaɗan kaɗan dan murmushi yayi, sannan kawai ya taho. Ji ta yi kawai ya ɗauke ta da sauri. Ta kalle shi, hararanta ya yi yana saka glasses a idanun shi da hannu ɗaya, sannan ya wuce ya fita da ita daga gidan. Ya buɗe motar shi ya sa ta a gaba, sannan ya rufe ya koma gaba, shi ma ya tada motar ya ja, aka buɗe mai gate, ya fita daga gidan da gudu sosai. Sosai yake gudu bini bini yana sata kallonta yadda take kallon hanya ɗayan da yan kumbararrun idanun nan nata. Ɗayan biting lips ɗin shi yayi, sai kuma ya yatsa na fuska ya ci gaba da tuƙin abin shi. Sun yi tafiya mai nisa sosai sannan ta ga sun shigo unguwarsu. Ga mamakin shi murna ya ga ta wani fara tana murmushi sosai kamar an mata kyauta. Dan murmushi ta yi tana kallon gidansu. Gani ta yi ya wuce da sauri ta ce, "Ya Asad, ga wani irin danna horn da ya yi a gaban gate ɗin gidan nasu bi ya sa ta shiru ta kasa karasa magana. Buɗe masu gate aka yi, ya shiga da motar shi gidan, har gaban flat ɗinsu ya kai motar yana sannan ya kashe ya buɗe. A hankali ya fito ya zagayo side ɗinta, buɗe mata ƙofar yana kallon ta ta cikin glass. Turo baki ta ta wani raurau da idanunta sannan ta fito. Yana kallon ta a hankali ya ce, "What?" Murya can ƙasa ta ce, "Grandma." Hararanta ya ce, "Sako ko na ɗauke ki." A hankali ta sako da kafanta ta fito, yana kallon fuskarta yadda take yatsina fuska. Hannunta ya kama ya rike, sannan a hankali ya ce, "Walk slowly." Gyaɗa mai kai ta yi sannan suka shiga ciki. Da ƙyar take tafiya wallahi. Ganin babu kowa a falon yasa suna kaiwa step ɗin ya ɗauke ta. Sai da suka kai last step ɗin case ɗin sannan ya sauke ta. Yana kallon Rahima da ta fito daga ɗakin Ammi, idanunta sun yi jajir. Da wani irin sauri ya yi ɗakin ba tare da ya ma tambayi Rahima komai ba. Buɗe ƙofar ya shiga. Ammi ya gani akan gado, ga grandma a gefenta, sai Mariya da Anisa idanunsu ya yi ja, ga kuma dokta. Dad na mata allura a hannu. Da wani irin sauri ya gaban gadon, hannunta ya kama da sauri ya ce, "Ammi, Ammi." A hankali dokta ya ce, "Don't worry, she is fine. Ganin mahaifinka ba lafiya ya sa ta fara ganin jiri. Ni na mata allurar bacci, ta farka daga bacci, she will be fine." A hankali grandma ta kama hannun shi, da sauri ya kalle ta. Murya can ƙasa ta ce, "Amminka is fine, don't worry, Asad. Je da Du'a, ka je ka duba mahaifinka a ɗakin shi." Ta magana tana kallon Du'a ɗin da ta tsaya a hankali ta jingina da bango tana kallon Ami da idanunta kenan a kullum. A hankali ya juya sai da ya zo daidai ƙofar, sannan ya sa hannun shi ya kama na Du'a. Bai ma iya ce mata komai ba ya fito tare da ita. Suna tafiya a hankali, dokta na biye da su, suka yi ɗakin Dad. A hankali ya sa hannun shi ya buɗe ƙofar ɗakin Dad ɗin. Cak ya tsaya a wajen riƙe da hannun Du'a yana kallon mahaifin nashi. Dad na kwance akan gado, an sa mai pyjamas ɗin shi a jiki. Idanun shi sun yi jajir, jijiyoyin kanshi sun fito. Idan ka gan shi zaka ɗauka ya kai one month yana ciwo ne sabida yanda ya yi looking idanun shi kulle, hawaye na zubo mai ta gefen idanun. Cikin wata kalan muryar sick person yana magana, "Sharif, a kira min ɗana Asad da matar shi. I want to ask for my son's forgiveness kafin na bar duniyar nan. I have hurt Asad way too much to the extent da yaron nan ya yi zuciya biyar tawa baya ci." Sharif, a hankali Sharif da ke kirke da hannun shi ya ce, "Dad, Dad, Asad ya zo." Cikin wata kalan murya kamar wanda zai shura ya ce, "Da shi da matar shi?" Gyaɗa mai kai Sharif ya, jikin shi duk ya sanyi saboda yanda ya tuna da mutuwa iyayen shi, ya ce, "Yes, Dad." A hankali ya ce, "Kira min suna." Dago kai Sharif ya kalli Asad. A hankali Asad ya sa hannun shi ya zare glasses ɗin idon shi. An ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah ko? Asad na son mahaifin shi, kawai he hates halin shi ne sosai, and ganin shi in this situation ya sa jikin shi ya sanyi. Gently ya ɗaga kafar shi yana riƙe da hannun Du'a har ta fara kuka suka yi gaban gadon. Zama ya a hankali a bakin gadon, Du'a ma haka. Murya can ƙasa Asad ya ce, "Dad, I'm here."
Open your eyes." Wani irin fashewa da kuka Dad ya. Everything looks damn real da idan ba ka san duk ƙarya bace ba, kuka zaka dinga yi ma Daddy. A hankali ya ɗaga hannayen shi duka biyun zai kama hannayensu. Hannun Asad ya fara riƙewa gamgam, ya ce, "Asad ina son." Sannan da ganga ya kai ɗayan hannun shi saitin ƙirjin Du'a da sunan zai kama hannun shi. Tana share hawayen fuskarta, saura kiris ya ɗaura hannun kan ƙirjinta. Asad ya tare a hankali, ya haɗe hannayen shi biyu ya riƙe, sannan ya juya ya kalli doctor ya ce, "What is wrong with Dad?" Doctor cike da damuwa ya ce, "Partial stroke. Ana sha'anin bikin ku. I wanted to admit him amma ya ƙi, wai auren ɗan shi yake. Shine yanzu tun daga kan kwankwason shi na left har kan kafar shi ba sa aiki. Banda haka yana da serious damuwa. I advise you all to keep him happy. In ba haka ba we can all lose him. But yanzu na bashi magani ne mai allura, zai sami sauƙi. Ka san me hypertension a front to all of this. Please, I repeat, you all should keep him happy. Ko me yake so a dinga mai, ko kaɗan kar ya yi experiencing bacin rai, please." A hankali Asad ya ce, "Me yasa baya iya buɗe idanun shi?" A hankali dokta ya ce, "Saboda ciwon kan ne, serious one da yake ji. But yanzu zan je hospital na ɗauko mashi maganin da ya kamata ya sha. Let me go." Ya ɗauki kakin, ya ɗauki makullin motarsa, sannan ya zo kusa da Dad ya ce, "Bari na je na zo sa." Gyaɗa mai kai Dad ya yi da ƙyar. Dokta ya wuce ya fita. Sosai da ake kuka tana kallon Dad, ya bala'in ba ta tausayi, ta tsani ta ga wani bai da lafiya. Hannun shi Asad ya kankame ya furzar da iska a hankali yana kallon mahaifin nashi. A hankali Dad ya ce, "Asad, ina Sharif?" Ya magana kamar wanda zai shura. Da sauri Asad ya ƙara riƙe mai hannu. Sharif shi ma ya zo da sauri ya ɗaura hannun shi akan na Asad ɗin, suka riƙe shi tare. Murya can ƙasa Dad ɗin ya ce, "Ku yafe min, my boys, you are two are my life." A hankali Asad ya ce, "Dad, stop talking, you need to rest." Girgiza mai kai ya ce, "Listen to me, both of you. Ina so na aike ku office ɗina. Akwai wani safe a ƙarƙashin kujerun da nake zama a kai, is boring there. Asad, your name is the code da zai buɗe muku safe ɗin. Sharif, ka san inda key na yake na office, ku ɗauko shi komai na safe, ku ɗauko min shi, komai na cikin safe ɗin ku kawo mini. It's very very important to me." A hankali Sharif ya saki hannun, ya sauke closet ɗin Dad, ya shigo ya shiga ya fito da key ɗin shi, sannan ya dawo ce, "Ga key ɗin nan, Dad." A hankali Dad ya cire hannun shi daga na Asad ya ce, "Ku tafi tare, ba lalle a bar Sharif kaɗai ya shugaba. Asad, an san ka." Tashi ya hankali, don idan ka gan Daddyn zaka ɗauka wasiya ma yake ba su kamar wanda zai mutu. Wucewa Asad ya fita da sauri, Sharif ya bi shi a baya. Suka bar Du'a da ta ɗaura duka hannayenta akan fuskarta tana kuka sosai. A hankali Dad ya buɗe idanun shi da ɗaya kaɗan jin sun fita. Ya kalli ƙofa, ganin ƙofa a rufe ya sa ya kalli Du'a, ganin yadda take kuka. Ta ɗora hannunta akan fuskarta, jikinta na shaking a sabida kukan da take. Hakan ya sa cibulankenta na wani irin shaking ta saman gyalen da ta yafa. Wani kalan kut Dad ya da miyau ya haɗiye, sannan ya miƙa hannun shi tashi ɗaya kawai ya ɗaura a kan cibulankenta ya riƙe da kyau. Ya wani kece da kuka ce, "Du'a, my dearest daughter in-law, ina kike?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai jama'a, kun ji wannan jarababban uba, zan ce maku uban zamani. To Ubangiji Allah ya kyauta. Masu sauraro duka, ina ga tubar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba, sai kuma na ji ku. Na gode.